Ina shugaban ƙasa? Ina mataimakin shugaban ƙasa? Ina gwamnonin Arewa? Ina sarakuna? Ina manyan 'yan siyasanmu? Ina sanatocinmu? Ina 'yan majalisunmu? Kuna ina? Ina ƙuri'ar da aka ba ku kuka je Abuja kuna zama? To nan aikin ku ya kamata ya bayyana. Nan ya kamata ku nuna kun damu da talakawanku da al'ummarku. Irin wannan wasa da rayuka da sojojin nan suka yi wa mutane akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ina shugaban ƙasa, tsohon shugaban, ina janar janar 'yan Najeriya, ina tsofaffin sojoji janar janar da muke da ku, dattawan ƙasa, ana ce da ku manyan ƙasa. Where is your duty? Where is your relevance? Where are you? Ana kashe mu, ana zubar da jinin mu, sai an gama a ce kuskure aka yi. Where are you? Ina Janar Muhammadu Buhari? Ina Janar Babangida? Ina Janar Abdulsalam? Ina Dambazau? Ina Aliyu Gusau? Where are you? Yanzu ba za ku taimaka mana ba? Ina, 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 ina rayayyun general general, manyan sojoji da muke da su a Najeriya, suna raye ba su mutu ba? Ku ne dattawan ƙasa, ku ne manyan ƙasa. Yanzu haka za ku bari ƙananan sojoji suna wasa da rayukanmu, ba za ku yi magana ba? Wallahi kun ga wannan mutanen da na lissafa muku, in za su haɗu su zauna su tattauna akan mushkilar ƙasar nan, suka haɗa kai, na rantse da Allah sai sun yi maganin duk wata tsiya. Amma mu matsalar mu Arewa, muna da raunin wakilci. Wallahi wannan kisan kan da aka yi, inda 'yan kudu aka kashe, sai kun ga abin da zai faru. Sai an ba da hutun majalisa, sai an ba da hutun kaza, sai an nemo rayukan nan, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Muna kira gare ku, ina manya-manyan sarakuna? Sarkin Musulmi ya yi nasa, ya yi ƙoƙari, ya fito ya yi bayani, Allah ya masa albarka, saka mai, ya yi Allah wadarai. Ina sauran sarakuna? Ina mai martaba Sarkin Kano? Ina mai martaba Shehun Borno? Ina mai martaba Sarkin Zazzau? Ina, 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 ina manya-manyan sarakuna? Ina kuke? Ina manya-manyan 'yan siyasa? Ina shugabannin 'yan siyasa, sanatoci da 'yan majalisu? Yau ga bala'i ya dira mana a Arewa, an kashe mana mutane a jihar Kaduna, Tudun Biri, Igabi Local Government. Abin da ya faru a satin da ya gabata, wasu mutane ne a cikin ƙauye mai suna Tudun Biri a Igabi Local Government a jihar Kaduna, suna taron su na maulidi na al'ada da saba suna yi. Kawai sai suka ga jirgin sama, helicopter, yana shawagi a kansu. 'Yan ƙauye sun ɗauka tsaro ake bayarwa, suna ta kallo, suna kallo, suka ci gaba da sha'aninsu, da matansu da iyayensu da yaransu ƙanana. Ka san yaro ana taron maulidi ko ana taron wani abu, cika suke da matan aure da komai. Wallahi ba su yi aune ba, kawai sai suka ji jirgin nan yana taɓarin bom. Bom fa! Me suka muku? Suka baje suna ta gudu, wanda ya mutu ya mutu, wanda ya gutsure ya gutsure, wani ya gutsure kashi 5, wani ya gutsure. Ka san bom in ya sauka, Allah ya baraka, gini ma rushe shi yake, bene ma sauke shi ƙasa yake, ballantana ɗan adam. Jini zaka gani iya ganin ka. Abun mamaki malam, jirgin nan sai ya tafi kuma ya daɗa dawowa. Waɗanda suka zo ɗiban gawan su ma ya fanka musu kuma. Jirgin sama helicopter mai tuƙa kansa, amma tuƙo shi aka yi daga wani wuri. Muna da ilimi, ba jahilai ba ne, mun sani. Ba wani bom da ake sake shi a duniya sai an yi gathering intelligence, sai an yi gathering information, gathering intelligence, sai an tabbatar, kwamfuta sai ta nuna, don suna zooming, suna jawo abin su ga waye, su ga su waye, wani irin nau'in mutane ne, 'yan ta'addan da ake nema ne.
Dole sai an yi wannan. In ba haka ba, laifi ne a dokar soja, soja ya sake wannan bom ɗin matuƙar bai yi wannan gathering intelligence ba. Kuma sai an duba, shin mutanen gari ne kawai, ko akwai 'yan ta'adda a cikin sannan suna da makami ko ba su da makami? Yanzu dan maulidi mai hada shi da wani makami? Yanzu wannan saboda mu jahilai ne sai a ce mana wai kuskure ne. Kuskure ya yi na farko kuma ya daɗa dawowa. Haba dan Allah, haba Nigerian Air Force, haba dan Allah. Mutane ne fa, ɗan adam ne fa. Bala'i kuke so ku jawo mana a ƙasar nan. So ake dole sai an haɗa mu faɗa da yaƙi a ƙasar nan a dole. Kuma abin da zai baka tsoro, 'yan ta'addan da ake nema duk an san su, suna cikin daji, rayuwa suke a gidajensu kamar yadda muke rayuwa a nan gidajenmu. Wallahi su kam suna cikin aminci, Allah ya taimake su, sun samu kwanciyar hankali.